Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado kashi na 30. Da azama Dad ya shige wajen boka, duk da ɗingishin da yake faman yi bai dame shi ba. Boka na ganin Dad ya sakar masa mummunan murmushinsa wanda idan yana yin sa sai ka rantse gwaggon biri ne a gaban ka yake kuka. Kasa ƙarasawa Daddy yayi, sai ya tsaya daga baya-baya da boka na kawo wani farmaki zai ƙyalla da gudu ya samu wajen tsira. Kamar boka ya san me yake tunani sai ya ce, "Kana tsoron zuwa gare ni ne? Kwana 2 baka zo min ba." Ya ƙarasa yana ƙyalƙyala masa dariya. Gaban Daddy ne ya faɗi a sanda boka ya ƙaraso kusa da shi ya ce, "Ka bar ta ta je, babu abin da zai faru. Amma wannan zuwan shine na ƙarshe. Haƙiƙa za ta dawo muku, amma dawowa ta ƙarshe kenan." Kai Daddy ya ɗaga cikin sauri yana cewa, "Okay, okay." Sannan ya yi sauri ya juya domin duk a razane yake. Yana fita boka ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Boss." Ko da Daddy ya koma sashen nasu bai tarar da kowa a falon ba sai TV da ke faman aiki. Gaban TV ɗin ya matsa ya kashe sannan ya zauna tare da ɗauko wayarsa ya shiga daddannawa. Sai dare da suka zo dinner sannan Daddy ya kalli Bilkisu ya ce, "My daughter." Ɗagowa ta kalle shi zuciyarta duk babu daɗi ta ce, "Yes, Dad." Sai da ya sauke numfashi sannan ya ce, "Ki shirya ki je gida, yaushe za ki tafi?" Da sauri Mom ta taso ta ce, "Ah, ya za ka ce ta je gida? Yaushe ma ta je gidan? Ta ta zuwa kenan? No, ka bar shi kawai, ba za ta je ba." Kallon kin raina wa kanki hankali, Daddy ya yi Mom ya ce, "This is the last time da zan dinga magana kina katse min hanzarina. Ki kiyaye ni fa." Wani yawo mai ɗacin gaske Mom ta haɗiye. Tana tunanin wallahi babu inda Bilkisu za ta je domin kashe ta zan yi kafin ranar. Dariya Bliss ta ce, "Ai kuwa zan bi ki mu je na ga family ɗinki, my aunty." Da sauri cikin zaro ido da ɗaga murya, Daddy ya ce, "Blaze." Ɗaga hannu Blaze ta yi alamun ta sadu da ta ce, "Sorry, Dad." Ta faɗa tana kame kunnenta. Shi kuwa Sam tsaki ya tashi ya bar wajen, domin gaba ɗaya haushin kowa yake ji tunda mom ɗin nan ya kama. Bin bayansa Daddy ya yi da kallo yana jin tsananin sonsa na huda ɓargo da jinin jikinsa. Kan Bilkisu Daddy ya dawo da kallonsa ya ce, "My daughter, yaushe za ki je gidan?" Kai ta ɗaga sama tana murmushi amma ta kasa magana sai can ta ce, 2 days masu zuwa. Jinjina kai Daddy ya ce wa Joseph, "Ka shirya mata komai da za ta buƙata." Kai Joseph ya ɗaga yana jin babu daɗi a cikin ransa sannan ya amsa da "Okay." Ita ma mom ta shi da tana hararar Bilkisu da kuma yi mata tsaki ta fice daga wajen. Bilkisu san bata ji daɗin yadda mom take mata a gidan a wasu lokutan ba, amma tana jin cewa tsananin son da suke mata ne yasa yake hura zuciyar mom a duk lokacin da ta ce za ta ziyarci gida. Da sauri Bilkisu ta kalli wayanta wanda alert ya shigo. Tana dubawa da sauri ta ce, "What?" Ganin 2 million a cikin account ɗin Daddy ya turo mata. Leƙa Joseph ya ce, "See." Nuna masa ta ya gani tare da sakin murmushi ya ce, "Kar ki damu, wannan duk kuɗinki ne da suke shiga account ɗin Dad. Kin san yadda Dad yake da son kuɗi kuwa? Dad ba zai iya baki 2 million a cikin kuɗinsa ba, na san halinsa." Murmushi Bilkisu ta ce, "Duk da haka na gode da komai." Riƙe ta Joseph ya yana dariya suka tashi tare da shigewa side ɗinsu. Murmushi Blessing ce tana yaba irin soyayyarsu. Kuka Umma ta kece da shi ta ce, "Ba zan taɓa manta rashin mutuncin da Yakumba ta mun ba, wallahi shi ma Bashir ɗin bai ci bilis ba. Ki duba ki ga abin da ya yi min shi ma a wannan ranar. Ni abin da yake kuma ɓata min rai da su ma yadda suka ɗaukaki Bilkisu nan kamar wata annabi. Na tsane ta da dukkan zuciyata wallahi, kuma insha Allah ba za ta taɓa dawowa balle har ta musulunta insha Allah." Tagumi Aziza ta rafka ta ce, "Ni da gaskiya wannan abin ya isa ka, Umma. Tunda dai Yakumba ta ce Abba ba zai mayar da ke ba, ke ma kin san in ba a sa'a ba, wallahi ko mutuwa Yakumba ta yi ba zai taɓa sakawa ya mai da ke ba. Kawai ki yi haƙuri ki ɗauki dangana." Cikin baƙin ciki Umma ta ce, "Ai dama na san ke ba ƙaunata kike ba, Aziza. Wallahi na san da Basira ce nake wannan bibikon, wallahi da tun ta yi yadda za ta yi don ganin Bashir ya mai da ni gidansa. Saboda son da take min, tabbas da Basira ce take da fawa ɗin da kike da ita a wajen abban ku, ai da ban yi kukan baƙin ciki a rayuwata ba." Ita dai Aziza shiru ta tana kallon ƙasa domin gaskiya abin da ummansu take yi yana damunta. Gashi ba da mata ce za ta gaya mata gaskiya, yanzu za ta hau ta zazzaga bala'i. Gidan Aziza ta ƙi yin magana sai kallon ƙasa kawai da take yi yasa Umma ta tashi tare da dungure hannu ta saka mata rankwashi a kanta mai masifar zafi ta ce, "Yadda ba kya ƙaunata, ni ma ba na ƙaunarki, Aziza. Yadda Basira ta fi so na hakan yasa na fi son ta nima. Shegiya mai baƙin hali da kafiya irin na Yakumbo. Na haife ki da ciki na ki dinga min hassada da baƙin ciki a rayuwarki. Ba zan miki baki ba, Aziza, amma za ki gani akan naki 'ya'yan, shegiya munafuka. Ba dai Zainab kika zaɓa a kaina ba, to ki je na baki da Zainab ɗin. Ta yi miki abin da ban taɓa yi miki ba a rayuwa." Kuka Aziza kawai take sharewa.
Dafe da gurin da Umma ta sakar mata rankwashi. Da sauri ta tashi tana jin nauyi a cikin zuciyarta ta ce, "Da Allah Umma ki yi haƙuri. Duk abin bai kai haka ba, ina son ki tsaya ki saurare ni." Fuske hannunta ta yi daga riƙon da Aziza ta yi mata ce, "Dala cika ni, wani sauraron ki zan yi? Abu ɗaya ne zai saka na saurare ki shine, ki daidaita tsakanina da abbanku. Don kuwa ba haka ba, wallahi babu ni babu ke, kin ji ma na rantse." Tana faɗin haka ta fice daga gidan. Kwata kan yaran da suka dawo daga Islamiyya suna gaida ita bata bi ba. Tana fita bata zame ko ina ba sai gidan Basira. Har ga Allah Basira bata ji daɗin zuwan Umma gidanta ba, saboda ko jiya ta zo, kuma abin takaicin ba za ta tashi zuwa mata ba sai dare. Shi kuma mijinta ya fara nuna baƙin cikinsa da jin haushinsa na surutun da Umma take masa a cikin gida. Fuska babu yabo babu fallasa, Basira ta ce, "Oh Allah, Umma yau ɗin ma zuwa kika yi? Ni fa gaskiya na gaji da ganin da baban su Amira yake miki. Domin har ya fara goranta min yana cewa ba kya iya zama kullum kina hanya saboda kafafuwanki suna miki ƙaiƙayi." Da zalaka Umma ta ce, "Au, saboda baki da hankali a gaban ki kika bari mijinki yana zagi na, kuma baki ɗauki kowane mataki ba?" Ɗaurewa Basira ta ce, "Ai ke ma in kin san ba zan bar shi ba, ni da yanzu lafiya kika zo?" Maimakon ta jiya sai ta nemi waje ta zauna ta ce, "Ai daga gidan wannan sallamammiyan nake Aziza. Wai yarinyar na hadda Allah na ringa haɗa ta akan ta je ta roƙi abban ku ya mai da ni ɗaki na taƙi? Hadda cewa wai ko Yakumba ce ta mutu wai ta san ba zai mayar da ni ba, kamar ba ni ce ne wahalar naƙuda ta na haife ta ba? Ai ta shayar da ni ruwan mamaki." Zuciyar Basira ce ke ta buga tana ta son ta ce wa Umma ta tafi gobe ta dawo. Saboda lokacin dawowar baban sa Amira yayi amma ta kasa. Saboda zancen da Umma take ta zuba kamar ta ƙone a ka. Ko minti 2 ba a rufa ba sai ga hom ɗin mashin ɗin baban sa Amira. Da sauri Basira ta tashi ta ce, "Kin gani ko Umma, gashi nan ya dawo, wallahi na san yau sai ya ci mutunci na." Baki Umma ta buɗe ta ce, "Haka ke tsoron wannan mijin naki Basira, amma kin bani kunya." Daidai shigowa baban su Amira ya ji Umma na faɗar haka. Ran sha matuƙar ɓace ce, "Ai ki rashin tsoron naki mijin ne ya ja miki zama bazawara. Banda kina zawarci, ta yaya zaki dinga gantalin koro koro? Abin bai tsaya gidan ƙawayenki ba sai kin haɗa da gidan ƴaƴanki. To in dai gaskiya na gaji. Don Allah ki daina zuwa min gida, ni wallahi ko babata ba ta zuwa gidana. Tunda na yi auren nan zan yi ƙirga miki sau nawa babata ta zo gidan nan. Amma ke kullum sai kin zo? Kai, Allah dai ya sa wani ya zo ya kwashe ki ya aura ko ma huta." Tunda baban Amira ya fara magana, Umma ke kuka da salati da sallallami tana, "Ni kake gaya wa haka? Ashe baka da mutunci?" Ita kuwa Basira hawaye kawai take tsiyayarwa ta ƙasa da kanta. Saboda maganganun sun mata zafi, gashi bata da halin mayarwa tunda bala'in tsoron shi take ji. Yanzu bata san abin da ya same shi ba domin har dukan tsiya yake mata. Ga shaye-shayensa na fama ya dawo. Baya ko jin kunyan 'ya'yansa, wata rana a gabansu zai zo ya kunna taba yana sha ko wiwi, kuma bata isa ta yi magana ba sai ya rufe ta da wuruka. Yanzu ma dan Umman bata kula sa ba ne, amma da ta lura da kyau za ta ga muƙamuƙinta a kumbure yake saboda uban naushin da ya dinga sakar mata jiya da daddare. Haka dai Umma ta ja ‘yan matan ƙafafuwan tana kuka ta fita daga gidan tana tsine baban Amira albarka. Juyawa shi ma ya tare da zarar babur ɗinsa ya fice yana yi wa Basira gargaɗin kafin ya dawo ta tabbatar ta dafa masa gurjiyan nan domin yana dawowa ita zai fara ci. Mashin ɗin nasa ya shura ya bi lungu da ya ga Umma ta bi da gudun tsiya. Yana hango ta ya ƙara wuta duk da ba tsakiyar hanyar take bi ba. Amma yana sane yi kanta da mashin ɗin ya banke ta ta faɗi ƙasa. Ihu sosai Umma take da neman ɗauki amma babu tausayi. Ya kuma yawo ribas ya saisaye kafar Umma guda ɗaya ya take ta da tayar mashin ɗin. Wata gigitacciyar ƙara Umma ta saki saboda azabar da ta tsirga mata. Take ta sume a wajen. Shi kuwa baban Amira mashin ɗin nasa ya bamna ya yi gida yana jin mai daɗin abin da ya yi wa Umma. A ransa yake cewa idan na karya shegiyar kafar ai kya samu ta zuwa gantali gobe. Yana shiga gidan ya fara kwala Basira kira ganin ta ba Amira tana hura gawayi. Da sauri ta fito ta ce, "Na'am, gani." Gawayin ya nuna mata ya ce, "Nufin ki sai yanzu kike hura wutar dafa min gurjiyar?" Jiki na bari Basira ta ce, "Ai yanzu ka kawo gurjiyar." Nufat ya cikin bala'i yana naɗe hannun rigarsa yana cewa, "Dan kaza kaza ubanki, ni da zaki ce yanzu na dawo? Mintuna nawa da fita? Kusan minti 10 da fita amma baki dafa min gurjiyar ba? Wallahi sai jikinki ya gaya miki." Kuka Basira ta saka ta ɓuya a bayan kujera tana cewa, "A'a dan Allah ba yanzu ka dawo ba, tun ɗazu ka dawo, don girman Allah ka yi haƙuri kaka da ke ni." Ai ko sauraron ta bai yi ba yayi kanta gadan-gadan. Ya bajar da ita ta faɗi ƙasa, tana faɗuwa ya janyo ƙafafuwanta ku ya fara jibgarta. Dabarar da Mum ta samu ta yadda Bilkisu za ta je za ta kwanta dama ne yasa ta saki murmushi. Da sauri ta tashi ta yi waje ta fara ƙwala ma'aikatanta kira. Wata ce ta zo daga ciki da sauri ta tsugunna.
Ba tare da Mom ta amsa gaisuwar da take mata ba, ta miƙa mata takarda ta ce, "Ki kawo yanzun nan." Da gudu ta fita, ita kuma Mom ta koma ciki tana sakin murmushin jin daɗi. Babu daɗewa sai ga yarinyar da ta aika ta zo ta miƙa mata saƙon. Karɓa Mom ta yi ta koma cikin direct ta wuce kicin. Tana shiga injin haɗa ice cream ta nufa ta haɗa komai ta fara haɗawa. Ta san abin da Bilkisu take tsananin so, wato ice cream. A ciki ne kawai Mom za ta zuba gubar nan ta samu Bilkisu ta sha cikin sauƙi. Ko da ta gama haɗawa, guda biyu ta zuba ta fita da su can falo inda ta bar Bilkisu. Dama tun ɗazu take jan Bilkisun da hira tana gaya mata irin son da take mata. Shi yasa ba ta so ta ga ta yi nisa da ita. Wanda yake da gubar Mom ta miƙa Bilkisu tana dariya ta ce, "My daughter, ga favorite ɗinki na miki na ban kwana." Cikin farin ciki Bilkisu ta karɓa tana mata godiya tare da saka cokalin sha ice cream ɗin ta fara juyawa tana ta murna za ta sha. Mom na ganin ta saka cokalin za ta sha ta yi saurin ɗaukan nata ta bar wajen tana, "2 minutes, my daughter, ina zuwa." Gyaɗa kai Bilkisu ta yi, Mom ta shige, ita kuma ta ɗebo ice cream ɗin ta kai baki. Kai Bilkisu, daga wannan sai wannan, Allah ya kyauta. Tana kai cokalin bakinta, Sam na riƙe hannunta. Da sauri ta juya ta kalle shi sai kuma ta saka murmushi saboda ganin shi da ta yi domin har ta tsorata. Cokalin ya karɓa ya zagayo yana cewa, "Wasa tare ci banban, my aunty, amma kin san ni nake yawon siyo mana ice cream ko? Shi ne kin samu umma biki min tayi ba? Kin samu amma biki min tayi ba?" Dariya Bilkisu ta yi tare da miƙa masa kwaf ɗin ice cream ɗin tana cewa, "Idan na hana ka, wa zai kawo min gobe? Gashi ka sha, ni ma ta haɗa ta kawo min." Da sauri ya karɓa har yana lashe leɓe yana cewa, "That is my aunty." Duk da ya ji taste ɗin wani iri, amma sai ya matse ya shanye yana tunanin ko wani flavor ɗin mommy ta sa yi yawa. Shi sa taste ɗin ya ɗan canza, ashe nan bai san uwar guba da mom ta saka ba ne ya canza taste ɗin. A take Sam ya ji maƙogwaronsa ya yi mugun ɗaɗewa, numfashinsa ya fara seizing. Kafin ma ya wani yunƙuri tuni cikinsa ya yi mugun murɗa masa. Da wata iriyar murya ya saki wata muguwar ƙara ya ce, "Ah, Jesus!" Kansa Bilkisu ce tana cewa, "Sam, Sam, oh God, Sam." Wannan ƙarar da Sam ya yi da ihun da Bilkisu ke yi ya sa Mom saurin hantsulowa daga kujerar ɗakin ta fito. Tana fitowa Blaise ita ma ta fito tana, "Oh my brother, what happened?" A haukace Mom ta yi kan Sam tana kiran sunansa ganin jini na ambaliyar zuba ta hanci da bakinsa har da ta kunne. Ga sai wani fuffusga yake yana birgima. Kallon Bilkisu Mom ta yi tare da kallon cup ɗin ice cream ɗin da ke wance kale ta ce, "Me ya sha? Me kika yi masa?" Hannu a ka Bilkisu na kuka ta ce, "Ban masa komai ba Mom, wani ice cream ɗin da kika kawo mu shi ne ce na bashi ya sha, shi ne na bashi. To yana sha kuma sai fara fita hayyacinsa." Ihun Mom ta saka ta ce, "Kika bashi ya sha? Guba ne fa a ciki, shi kenan kin kashe min yaro, wayyo!" Jin Mom ta ambaci guba a cikin ice cream sai Bilkisu ta waro ido, tare da sulalewa a wajen akan gwiwoyinta tana rusa wani uban ihu, tare da sauke ajiyar zuciya. Ita kuwa Mom ganin kamar Sam ya mutu yasa ta kwala ihu tare da zubewa a wajen ta sume. Blaise ma kuka take tana kiran agajin Jesus da ya kawo musu ɗauki da gaggawa. Amma ina, mutuwa idan ta tunkaro ka bata jira, domin nan da nan har Allah ya zartar da hukuncinsa mai girma, Azra'ilu ya zare ransa. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan suna falon suna da faman aiki wajen jinin da Sam ya kwaranyar. A can babban falo kuwa Dad ne da 'yan uwansa sun yi curko-curko suna ta kuka tare da addu'o'insu na Kiristan suna nema Sam gafara. Ita kuwa Mom tana can a sume har lokacin bata san waye ke kanta ba. Shi kuwa Joseph yana gaban gawar Sam yana kuka yayin da masu kintsa shi suke ta faman shirya shi kamar wanda zai je fati. Ita kuwa Bilkisu tana can a side ɗinta rungume da yaranta tana ta kuka wiwi kamar ranta zai fita. Ashe Mom bata ƙaunar ta? Me ta mata da zafi haka da bata son ta? Duk irin biyayya da take yi mata amma bata gani har take neman ranta? Tabbas ta yi kuskuren amincewa da Mom tana son ta. Ko da irin abubuwan da take yawan yi mata a rayuwar zaman su. Bayan kwana 2, wani yin gagarumin bikin binne gawar Sam aka yi wanda ita dai Bilkisu ba taɓa ganin irinsa ba. Ba za ta ce ba taɓa zuwa halartar binne gawa ba, amma fa ta Sam ta sha bamban da kowa, saboda haka abin ya daɗe yana ba ta mamaki. Su kansu ba ƙananan kuɗaɗe da ya kashe musu wajen siyar musu suturar da za su yi wannan gagarumin biki da shi ba. Suna tafi Mom na kuka wiwi har aka je wani babban fili wanda nan ne wajen da aka yi binne dukkan wasu family na Dad. Kana kallon Mom ka san tana cikin tashin hankali. Mutuwar Sam ta zo mata a bazata. Ba taɓa tunanin wani abin zai sami iyalinta ba na rashin daɗi, balle wai mutuwa. Ita fa tana bala'in kukan da na sani da ƙunar zuciyar take ji. Tabbas sai ta harbe Bilkisu. Harbe ta za ta yi.
Ko kuma ta ɗauke ta ta kai ta daji ta saka a fille wa shegiya kai. Ko za ta daina jin tashin hankalin da take ji na rasa ɗanta da ta yi a kanta. Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.